بسم الله الرحمن الرحيم.
Uwa, ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan.
Da ya buɗe mana wuraren ibadunmu da kuma kasuwanni. To alhamdulillahi, gashi Allah ya karɓi wannan addu'o'i da kake ta kira ga Ubangiji ya karɓa mana wannan addu'o'i. Shin ko me zaka ce game da wannan karɓa addu'o'i da Allah ya yi?
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. To Allah cikin Alkur'ani mai girma ya ce, wa ista'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Annabi Muhammad sallallahu alaihi, wato ka ambaci lokacin da Ubangijinku ya ba da sanarwa mai ɗauke da cewa la in shakartum, wallahi idan kuka gode, ma'ana ga ni'imomin da Ubangiji ya baku, la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. To ni cewa nake alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Na ga mahimmancin addu'a ƙarara. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, kuma Ubangijinku Allah ya ce ud'uni, ku kira ni, ku yi addu'a, ku roƙe ni, astajib lakum, zan ba ku ijaba, zan amsa muku. Ni abin da na yi ta cewa, ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ka buɗe mana haramaini, wato haramin Makka da haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na Madina, don in ba shi ba ba mai buɗe mana. Na addu'a na ce, ya Allah ka buɗe mana masallatanmu na Juma'a da na kamsu salawat duk gaba ɗaya cikin duniya, ya Allah ka buɗa mana. Na addu'a na ce, ya Allah ka buɗa mana gidajenmu daga wannan irin masifa da aka kukkulle mu a ciki. Na addu'a na ce, ya Allah ka buɗe mana ƙasashenmu, mu iya watayawa yadda ka kawo mu, ka yalwata mana. Allah, wannan ƙangi na kulle mu a daddatse ƙasashe, a ce nan da can ba dama mu ce, Allah ka buɗa mana. Ina ce, ya Allah ka buɗe mana zuciyoyin shugabanninmu, ka kimsa musu imani da musulunci da tausayinmu. Na kuma cewa, ya Allah ka buɗa mana wato zuciyoyinmu, ka ƙarfafe mu da haƙuri, kada mai neman ya matsa ƙasashenmu ya fusatar da mu mai rigima da za ta wato walaƙantar da ƙasashenmu. Allah ka kare mu. Tuni wannan addu'o'in da na ta yi kenan, sai na ji gashi wanda wa'yansu suka yi sahu a bayansu suna ce sai yanda ya ce. Sai na ji an ce shugaban Amurka ya ce dole a buɗe masallatai a ƙasarsa, a buɗe coci-coci a ƙasarsa, a buɗe guraren da Yahudawa suke zama suna ibada a ƙasarsa. Ya ce domin ya lura rashin addu'a zai talafar da Amerika. To kaga mu da dama can mun san Allah ne mai yin komai, muke roƙonsa. Ni a gurina Allah ya amsa addu'ar, tunda wanda ma ba a tsammanin zai yi hakan ya zo ya yi. To wanda za mu taru mu bi Ubangiji ga baki ɗaya, kowa zai taho, Allah zai buɗe. Wanda kuma shi suke jira, su ma gashi Allah ya sa shi dole ya faɗi haka. Kaga su ma sai su bi shi in suna son su bi shi ɗin. To saboda haka mu ga Allah muke. Dama ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, masu imani su dogara ga Allah kawai. Kuma ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fis sama'i illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir likai la ta'asaw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur.
Wato duk abin da mutum musulmi zai yi, da an dangana maka maganar wani Allah da ta Allah, to mu mu ɗau ta Allah ɗin. Saboda haka wanda aka ce ga aya Alkur'ani, ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce likitoci ma sun ce kaza, to kar darasin musulunci baya tare da shi. Amma wanda ya ce to Allah ya ce kaza, to shine yake kan darasin musulunci. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan hanya addinin ka madaidaiciya, ka raya mu muna mu'minai musulmi, kai mana kalfin arzikin cika muna musulmi masu imani ranar tashi alkiyama, ka daga darajojinmu, ka shigar da mu aljanna, ka tafi da su da rahamar ka, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
To akaran lahu, tambaya ta biyu ita ce, gashi Allah ya kaddara a wannan satin shi ma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi umarni da cewar a buɗe wuraren ibadu da kuma kasuwanni. Shin ko kana da kam wani abu da zaka ce game da jihohi wajen ba shi haɗin kai wajen buɗe wuraren ibadun nan? Misali dai a yanzu akwai gwamnatoci na jihohi kamar Bauchi, Jigawa, Adamawa, Kano da Taraba da sauransu wanda suka goyi bayan wannan buɗe wuraren da aka yi. Ko akwai abin da zaka ci game da wannan?
To alhamdulillah, ni abin da zan ce, ina yi wa Allah mai girma da ɗaukaka yabo da godiya, ya amsa mana addu'o'inmu da muka roƙe shi ya buɗe zuciyoyin shugabanninmu, ya kimsa musu imani da tausayinmu. Saboda haka ina taya shugaban ƙasar Najeriya General Muhammadu Buhari murna wannan bayanin na buɗe masallatai da hatta ma da su wayanda ba musulman ba guraren ibadarsu da ya ce duk a buɗe. To ina ganin ya yi abu mai kyau, kuma gwamnonin da suka yi haka suka bi ta tasa su ma sun yi abu mai kyau. Dangantaka ta da su sai ce Allah saka da alheri, tunda lokacin rufewa ni bana tare da su, yauwa lokacin buɗewa kuma ka gani ina tare da su kenan. Allah saka wa kowa da alheri, ya kyauta makomar mu, ya kyauta ƙarshen mu. Kuma ina roƙon Allah ya sa ƙasar mu ta samu jituwa tsakanin shugaban ƙasa da gwamnoninsa, kada wannan ya ce bu, wancan ya ce me, su zama suna tafiya tare. Allah ya ƙara wa Najeriya da sauran ƙasashen duniya lafiya da zaman lafiya da tsaron addininmu da dukiyoyinmu da tattalin arzikinmu da 'ya'yanmu da matanmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Karan kula da ƙarshe, wannan tasha ta YouTube na Izala Online TV, wani fata kake da shi ga al'ummar duniya da suke ganin wannan tasha a wannan lokaci?
To alhamdulillah, ni fatan da nake yi manya-manyan gurare kaman guda uku. Na farko, wayanda suke aiki a wannan tasha na Izala Online, duk abin da za su yi su ji tsoron Allah, ya zama gaskiya za su faɗa, sai sun tantance labari, kada su faɗi magana don son wani ko don ƙin wani. In sun yi don Allah, Allah zai ƙara ɗaga darajarsu da darajar tashar, kuma zai ba su lada. Abu na biyu kuma, wato muna sake kira ga ainihin wato jama'a, duk wanda yake so ya ƙarfafi wannan tashar to ya bi hanyar nan ta gaskiya, ta niyyar karantar da duniya, a ɗora mutane akan shiriya, kar ya ci mutuncin wani ko ya walakantar da shi. Sannan kuma na roƙon Allah ya tabbatar da wannan tashar, ya ƙara bunƙasa ta, ya sa waɗanda ma ba ita ɗin ba su koyi wannan halin na gaskiya da riƙon amana da cika alkawari da yin aiki don Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.